Ka tsaya ka saurari wannan, dan dole sai ya amfane ka da izinin Allah, albarkan manzan Allah, dole sai ya ma amfani. Kuma ka mun sharing dan Annabi saboda yan uwa su karu. Ana samun ƙwarya a tafi da ita gindin ɗinɗu.
Akwai mutanen da suke arziki, haɗuwansu da wanda ya sanadiyar arzikin baya wuce minti 30. Kafin minti 30 ɗin ba su san shi ba, ba su san za su haɗu da shi.
Ka tsaya ka saurari wannan, dan dole sai ya amfane ka da izinin Allah, albarkan manzan Allah, dole sai ya ma amfani. Kuma ka mun sharing dan Annabi saboda yan uwa su karu.
Duk da na asali rabuwa bata zamto mutuwa ba, amma ki shaida yin ban ganki ba, gida ba zan koma ba, dan babu lafiya dan baki ba. Duk da na asali rabuwa bata zamto mutuwa ba, amma ki shaida yin ban ganki ba, gida ba zan koma ba.
Aljannu na baiwa wasu daga cikin mutane bashin manyan kuɗaɗe na tsawon kwanaki da basu cin 40 ba. Mafi galibi a yayin da wa'adin kwanakin ya cika, wayannan aljannu suna janye wayannan kuɗaɗe daga dukkan inda suka kasance. Wannan dalilin ya sanya 'yan kasuwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, to kaga dukiyar ko ga ta nan a cikin wannan kwanan insha Allah. Eh, duk ga ta nan, duka ta ka ce mallakin ka ce da yadda Allah subhanahu wataala. Za mu je a yi ma ture insha Allah. Ture ne za mu je a yi maka, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala da yadda Allah subhanahu wataala dukiya ta.
Beloved, this is Kun Faya Kun perfume. Kun Faya Kun perfume. Very good for attracting love and favor. You see, it has the sign, the symbol of the chameleon. The chameleon changes its color with this to its environment. So if you are using Kun Faya Kun, from Monday to Sunday, every day has its color. And as the days change, you will be changed to suit the circumstances and the cosmic vibrations so as to remain favored and remain blessed every single day, especially those of you who sell in the market and do trading. If you are using Kun Faya Kun, you are like a chameleon. You will change color to suit your environment, and wherever you go, you'll be accepted. All you have to do is you can put a bit of it in your body cream and be smearing, or you can put a few drops in your bath water to be bathing, or you can also smear it directly. You can use it in the morning before you go out to do your business. Even if you are not going anywhere, you can use Kun Faya Kun. It is also used in combination with other fragrances and herbs, but I'll come to that later. So you stay blessed and may you receive your testimony. Bye bye.